To wallahi wallahi magana satan mutane yanzu ma mun ka fara, saboda akwai abu, akwai dalilin ma da duk satan da an kai dama, satan da an kai dama, wallahi dama ba mu yi shi ba ma, yanzu ma za mu yi. Wallahi kan uwa mai wabi za mu yi, duk wanda mun ka samu za mu kashe kuma za mu kama. Kuma in na kama, in kai na ƙara jaddada mutane Kaduna, wallahi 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 nan da shekara guda wallahi sai an ce ta'addancin da an kai a Kaduna tun da ba a taɓa yin sa ba. Na rantse ma da Ubangiji, daga yanzu na zuwa ƙarshen ɗaukewar ruwan kaka, wallahi na a isar ba da duniya da ita, wallahi sai an ce ma Kaduna tun da ake a duniya ba a taɓa tashin hankali irin wanda ake ciki ba wallahi.
Lallai mu Fulani mun shiga uku. Duk Hausawa zargin mu suke yi da cewar mu ne muke kidnapping, sannan kuma mu ne muke kashe mutane idan mun yi kidnapping ɗinsu. Lallai a cikinmu akwai masu yi, amma ba dukanmu muka taru muka zama ɗaya ba. Wannan dai ita ce maganar da Fulani suka turo zuwa ga gwamnatin Najeriya akan zargin da Hausawa suke musu na cewar su ne suke kashe mutane da masu dai sauran al'umma. Kamar dai yadda a yanzu sai ku gyara zama ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku saurari wannan magana da Fulani ɗin suka yi. Amma kafin mu kai da sako muku wannan rahoto fa, muna ga mai roƙon ku, idan har wannan ya kasance shigowar ku ta farko, ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To a yanzu haka sai ku gyara zama domin ku saurari wannan magana da Fulanin Najeriya suka yi akan cewar duk abin da ya yunƙuro su ake zargi da sa hannunsu a kan shi. Ga dai cikakken bayanin daga bakin Fulani ɗin domin ku saurara.
Cikin gwamna sai dai ya mutu.
Me yasa ka faɗi haka, Baleri?
Abin da ya sa na faɗi haka, duk baƙin cikin gwamna sai dai ya mutu. Saboda mai jigida da roket roket sun fara isowa jihar Kaduna. In yana tunanin da babu, yanzu sun fara isowa.
Su waye masu jigida da rocket rocket?
Mai jigida, a tambayi sojojin Najeriya, sun san mai jigida da roket roket yanzu sun fara isowa in suna tunanin babu. Kaga gwamnati tana magana cewar ba ta iya bamu kuɗi, ba mu sai makami. To gashi yanzu kuma Allah ya bamu. Dama mu ba mu son ma gwamnatin ta bamu, mu kawai Allah muka buƙata ya bamu, Allah ya bamu shi kenan kawai. Kuma Allah ya bamu, kuma mu in ma yana tunanin babu, kuma yanzu ya san akwai, sun iso ma.
Baleri, kana nufin kun samu makamai kenan yanzu daga wani wajen daban?
Ka wallahi dama muna da su, tunda ka san dama ba da gatari mun ka je ba, da bindigogi ne mun ka je mun ka so, wallahi mun ga ƙara.
Yanzu kuma makaman
Su da kansu iyayen ɗaliban nan inda magana da su ta domin Allah, kuɗin da mun ka karɓa gare su ya mun naira miliyan 200 da nawa ne mun ka karɓa gare su.
Kuɗin da kuka karɓa sun kai naira miliyan 200 a wajen iyayen nan?
Kwarai da gaske.
To ai Baleri, dama daga farko ina jin wajajen ko naira miliyan 45 ne ko 55 ne kun ce an yi amfani yawaye na farkon na yi amfani da su ne wajen abinci kawai ko garin kwaki kace a lokacin.
Wallahi garin kwaki miliyan 47 ne da dubu 500 an ka kawo da farko. In dai ɗan uwanka kai ma bincike za a iya kama mahaifinka ma akan bincike za a yi wai ɗan shi ɓarawo ne. Mahaifi zai yi sata ne? Duk lalacewa mutum zai so ɗansa ya sata ne? To dalilin da ya sa haka yanzu tsakanina da Allah, in dai ka ji na yi sata, in na sato mutum 10, na rantse da Ubangiji a gabatar da shi wannan labarin ya kai wa kunnen kowa. Duk inda na sato mutum 10, mutum bakwai zan kashe su, mutum uku.